To masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na biyu. Barkanmu kuma da sake kasancewa a wannan ɓangare na tattaunawa da bakon da muke tare da shi a cikin wannan shiri. Kamar yadda muka riga muka ji, kuma ya riga ya kwararo cewar tabbas a tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa sun daidaita bayan ɗan saɓani da aka samu a baya, wato suka rabu, ta je ta yi wani aure kuma har suka rabu da shi ma wannan miji da ta aura, wanda kuma daga baya mahaifinsa ya same shi yana tambayarsa cewar shin yana so a dawo da mahaifiyarsa, inda wannan bawan Allah ya kada baki ya ce masa eh, duk da ko a wannan lokaci yana da ƙarancin shekaru, sai dai za a iya cewa kamar yadda yake faɗa cewar yana da ƙarancin shekaru, amma kuma ya kasance mai wayo da gane abubuwa a daidai wannan lokaci. Kuma mun ji yadda a ƙarshe ya gaya mana cewar akwai ɗan uwansa wanda yake karatu a nan Kano. A lokacin da ya koma can gida sai yake tambayarsa cewar shin yana so ya je Kano, duk da ya san a garin nan fa karatun allo yake yi, amma ya ce yana tunanin cewar ko wajen ‘yan uwansa zai je. To a nan dai muka tsaya a makon da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora, sai ku biyo mu a cikin wannan labari tare da ni Mu'azu Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa a cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na biyu.
Yawa, barka ne.
A baya mun ji yadda ka kwararo maganar cewar an fa fara tunanin cewar ka taho Kano, kuma shi wannan ɗan uwa naka karatun allo yake a Kano, kuma ya zo ya same ka ya tambaye ka akan cewar shin kana son ka je Kano, kuma ka amsa masa da cewa eh, kana so ka je, har ma kuma ya je ya samu mahaifinka. Da ya je ya samu mahaifin naka, shi mahaifin naka me ya nuna masa a daidai wannan lokaci, tunda ka ce kana da ƙarancin shekaru baka wuce shekara 9 ba?
Eh, a lokacin mahaifina ya amince cewa ya taho da ni Kano. Da ya amince cewa ya taho da ni Kano, sai ya ce to in shirya, rana kaza za mu tafi. To da ranar ta yi, ni dama already na gama shirina. Na haɗa kayana, kawai yana zuwa sai aka ɗauke mu akan babur aka fito da mu nan bakin titi, sai muka hau mota muka taho.
To amma kafin mu je ga nan, ai mahaifiyarka tana wannan gida. Ita ka gaya mata cewar, ko in ce mahaifinka ya gaya mata cewar lalle fa za a tafi, kuma ta san ina za a kai ka?
A'a, bata san ina za a kai ni ba, amma ta san dai Kano zan zo.
Amma bata san maganar karatun allo ba ne, duk da kai ma ka ce kamar a wannan lokaci kai ba ma ka san ko makarantar allo din za a kai ka ba.
Gaskiya dai bata san ina za a kai ni ba, da ta san makarantar allo za a kai ni ba za ta bari a kai ni ba.
To kai kuma ka san makarantar allo ne?
Ni ban san makarantar allo ba ne.
To amma shi mahaifinka ya san cewa makarantar allo za a kawo ka?
Shi mahaifina ya san makarantar allo za a kawo ni. Don a lokacin an taho da ni mun zo Kano, da muka zo Kano sai shi wanda ya kawo ni ɗin, ƙalubalen da na fara fuskanta, na zata gidan 'yan uwanmu za a kawo ni. To muna zuwa sai na ga ya ajiye ni a makarantar allo, sun yi magana da wani malami wanda shi ne malamin ma. Sai suka gama magana sai ce mai to shi yanzu juyawa ma zai yi, gashi nan a riƙe shi amana. Ya ɗauko kuɗi ya bashi, ni ma ya ɗauko kuɗi ya bani.
To a wannan lokaci, tunda kai ka san a Kano, kai tunaninka wajen 'yan uwanka za a kai ka, gashi yanzu ka tsinci kanka a makarantar allo, har ma kuma gashi an zo fa an miƙa, ko in ce an danƙa ka a hannun shi wannan malami mai koyarwa.
Ya wuce ya tafi kuma kana ganin sa?
Eh, ya wuce ya tafi. To amma da ya juya baya sai na kama kuka. Ta ya zai min haka? A zuciyata kenan, ban fito na faɗa mai ba.
A lokacin kana ganin ta ya za a yi a ce an kawo ka makarantar allo bayan kai a tunaninka cewar wajen 'yan uwanka kake tunanin za ka zo, sai ka fara kuka.
Gaskiya ne, wannan haka yake. Na fara kuka nan sai ya dawo, sai yake ce mun in yi haƙuri, kwana 2 zai yi kawai ya je ya dawo sai mu tafi. To da ya tafi fa sai da aka share shekara ɗaya ina makarantar nan bai dawo ba.
To amma a wannan lokaci ya taho maka da abinci ne wanda za ka rinka dafawa ko a rinka dafa maka kana ci a wannan makarantar allo?
Ina, bai taho min da abinci ba. Don 'yan kuɗin da ya bani ma bai fi kwana 2 suka yi mun ba suka ƙare.
A wannan lokaci kamar nawa ya baka?
Eh, a wannan lokacin naira 300 ya bani.
Gaba ɗaya kai da aka ɗauko ka daga wani gari aka kawo ka garin Kano karatu, kuma an ɗauko 300 an baka.
Eh, 300 ya ɗauko ya bani, da ya bani 300 nan a ranar ma sai da na cinye 150.
Abinci ka siya kenan kai?
Abinci na siya, na ci, na sai na 70 da farko, da yake da rana aka kawo ni. Abincin rana kawai zan ci. Da na sai na 70, da daddare na ƙara siyan na 70, kaga goman ko na sha ruwa.
Eh, cikin 300 saura 150.
Eh, saura 150. Washe gari da safe na ci, da rana na ci, da daddare ko sai dai gurin malamin na je na sa mai kuka. Nan ya haɗa ni da wani yaro ɗan uwan karatun nawa, ya ce gashi nan mu je bara da shi.
To kai ka taɓa tsintar kanka da tunanin cewar za ka wata ranfa za ka je ka yi bara ko ɗan ƙanzo?
Allah, ban taɓa tunanin zan ɗauki kwano ma in shiga wani gurin wai don a taimaka min da abinci ba.
To amma idan muka koma baya, ka ce yana juyawa kawai sai ka fara kuka, kuma ya ce ka yi haƙuri ba zai daɗe ba zai dawo. Shi malamin a wannan lokaci ya yi maka magana?
Shi malamin bai mun magana ba, dan dariya kama yi a lokacin. Irin cewa kwana 2 ai zan warware.
Yake faɗa.
Sai ake cewa ‘yan makarantar namu suke cewa wani sabon ɓalla aka kawo mana.
Wato kai sabon ɓalla ne a wannan lokacin.
Eh, wai wani sabon ɓalla aka kawo mana. Allah, a lokacin sai da na share sati 2 kullum na fito da safe sai na yi kuka, sai na yi kuka na ƙoshi sannan zan tashi in tafi inda zan je.
To ya maganar samun abincin, ana samun abincin?
Gaskiya dai ba sosai ake samun abinci ba, don a lokacin ya ka je kai ta zagaye layi da ƙyar za ka samu wanda za ka ci ka zo ka zauna karatu, in baka samu ba haka za ka dawo ka zauna karatu.
To amma duba da kai a wannan lokaci kana da ƙarancin shekaru, su mutane idan ka fita suka ganka kana bara ba sa rinka kallo su ce kai wannan ɗan yaro an kawo shi bara, ba sa riƙa gaya maka irin wannan kalmomin?
Ana gaya mun, dan akwai gidan da na shiga irin na yi bara haka aka ce almajiri zo, ina zuwa aka ce ke kin ga wani ɗan yaro, wannan yaron ha ba ya aka yi aka kawo shi makarantar allo, kin gan shi fa kamar ɗan gida fes fes.
To kai a lokacin kana wanka ne sosai a wannan gida na malamin ka?
Gaskiya ni tun da na taso ban yadda da ƙazanta ba, wai irin ko kaya na su yage haka in bar su a yage kamar yadda sauran 'yan uwa almajirai suke yi, gaskiya ba na yin haka.
To kai a wannan lokaci kana ɗan shekara 9, wanki kai kake yi wa kanka?
A lokacin akwai wani bawan Allah ɗan makarantar namu, gardi ne irin ya manyanta sosai haka, to yana jin daɗin zama da ni.
Waje tun da kila yana aiken ka kana zuwa babu ganda.
Eh tabbas ba kewa. To in na ɗebo wanki haka, in ya ga na ɗebo wanki zan yi, sai ya ce a'a ba nan in yi ma.
Wato dai yana tausaya maka matuƙa.
Eh, sai ya karɓi kayan ya wanke mun. In ya wanke mun kayan ya shanya mun, in suka bushe wani lokacin har goge mun yake. In ɗauka in sa a jakana.
Kuma kullum zaka fita bara, shi wannan gardi ko kana kawo mashi abincin ne, tunda na san wani lokacin za a ce idan kuka fita akwai garada wanda a ce sukan ce sai kun kawo musu, kai a wannan lokaci kana kawo mashi ne ko da ladan wanki din da yake maka?
A'a, ni tun da nake a lokacin ma ban taɓa kawo mai abinci ba, bai taɓa nunawa cewa wai in kawo mai abinci ba ko wani abu. Sai dai kawai in ya aike ni shi yana son kawai wanda zai yi sauri ya je ya dawo.
To kai a wannan makaranta ka samu dama kana yin karatun kamar yadda aka kawo ka, ko watakila kuka da tunanin gida hana ka karatun?
Gaskiya dai a shekaran farko kuka da tunanin gida ya hana ni yin karatu, sakamakon cewa na saba shekara kusan nawa ina tare da iyayena, duk da dai yanzu rayuwar da ne a nan ya fi rayuwar da ne a garinmu.
To muna jin ƙalubale wanda ka fuskanta bayan an kawo ka makarantar allo, wanda kuma ka gaya mana cewar har ma ka taɓa zuwa wani gida ake ganin cewar ka yi ƙanƙanta game da zuwa bara da kake yi. Su ba su tausaya su ce to kullum ka rinka zuwa gidan kana karɓar abinci ba?
A'a, ba su yakan ba, don a lokacin gaskiya suna bani abincin kawai na fito, na yi fito, da na fito na ci abinci na, na tafi makaranta. Da na tafi makaranta, to wata rana ina irin fita bara haka da ni da wani yaro nan ɗan uwan karatun nawa. To sai muka shiga wani gida mun yi bara, na yi bara sai aka kira ni. Aka ce ka ga ruwa ne za ka ɗaukan mana kai mana gida. Sai na ce to shikenan.
Ruwa wani irin ruwa kenan?
Ruwa irin na amfani dai yau da kullum haka.
A botiki ko na sha?
A jarka yake, ruwa na sha haka.
Aka ce za ka kai gida.
Eh, sai muka ɗauka jarka biyu ne, sai muka ɗauka muka je muka kai musu gida. Sai suka ce to dan Allah kullum ku dinga zuwa kuna ɗaukan mana ruwan nan. Sai na ce to shikenan. Kullum muna zuwa muna ɗaukan musu ruwa, suna ba mu abinci, suna ba mu kuɗi haka. To sai shi abokin aikin nawa sai ya daina zuwa. Da ya daina zuwa, to ni kuma kawai sai na ci gaba da zuwa.
Wannan gida?
Eh, na ci gaba da zuwa wannan gidan har muka saba da su haka sosai. Daga
Kai a wannan lokaci da kake zuwa kuɗi suke baka ko abinci?
A lokacin suna ban abinci sannan kuma sukan ban kuɗi. Amma daga baya ce min suka yi to wannan kuɗin naka a dinga tara ma ka dinga siyan ko sutura ne da shi. Sai na ce to shikenan, hakan ma yayi.
Sai zama kullum za su baka abinci kuma kuɗinka suna tara maka.
Eh, haka ne, kullum suna bani abinci sannan kuɗina kuma suna tara mu. Sai aka zo aka daina ma sa ni in ɗebo ruwan, sai dai in kira mai ruwa a siya.
Wato lokacin ka zama ɗan gida?
Eh, na zama kamar ɗan gida dai haka. Sai dai in kira mai ruwa a siya, sai ɗan kayan miya ne haka da zan je in siyo in gyara da kaina in kai markaɗe, in je in karɓo. In na karɓo kawai shikenan ni na gama aiki na. Sai in suna buƙatan a siyo musu wani abun su kira ni. To haka haka ana tafiya, in ba a sami mai ruwan ba ma dai in je in kira wa'yansu almajiran su ɗebo ruwan.
To kai a lokacin ba ruwanka, kai kawai ka zama ɗan gayu.
Gaskiya dai a lokacin ba ruwana, kawai irin na zama kamar ɗan gida haka. Don irin buƙata ma haka ta kuɗi ₦50, 100 haka in na je duk za a bani. To ana tafiya ana tafiya sai ita uwar ɗakin nawa ta samu aiki a Lagos. Da ta samu aiki a Lagos sai ta tafi aiki, ta tafi ita kaɗai Lagos ɗin.
A lokacin kai kuma ta barka a wannan gida ita kaɗai ce koko da suna tare da 'ya'yanta?
A tana tare da yaran nata, yaran nata duk manya ne. To muna tare da yaran nata, duk bukatunsu irin na aiki haka ko na kai markaɗe haka nakan yi musu. To su ma ya ɗan fara jajjanye su a haka haka tana ɗan jajjanye su suna tafiya Lagos ɗin.
Wato ɗaya bayan ɗaya haka, yau a tafi da wancan, wani lokaci a tafi da wancan, haka aka yi?
Eh, ya zama na cewa gidan ya kasance suwa namiji ne kawai a gidan, yaron ta namiji, ƙaramin yaron ta kenan. To tare da shi muke ɗan rayuwa haka, in zai aike ni haka ya kira ni ya aike ni.
To shi ya ci gaba da kyautata maka kamar yadda su a baya mahaifiyarsa take kyautata maka?
Gaskiya a'a, bai ci gaba da kyautata min ba.
Saboda kawai in na je na siyo mai abin da yake so, in na dawo ₦100 zai ɗauka ya bani. Wanda kuma a da zan ci abinci sau uku, kuma ‘yan kuɗin kashewa haka in na tambaya za a bani.
To amma a wannan lokaci bayan ta tafi, kafin ta tafi, wannan kuɗi da take tara maka, ta ɗauki kuɗin ta baka?
Eh, dama lokaci zuwa lokaci haka akan ɗau wani abin a bani, ko kuma ina da buƙata in tambaya cewa a bani kaza, sai a ɗauko a bani. Da haka da haka kuɗin da nake ajiya suka ƙare. To da za ta tafi muka yi sallama da ita, ta ɗauko ₦2,000 ta bani. Da ta ɗauko ₦2,000 ta bani.
Wato a tafiyanta na can na farko kenan lokacin da ta samu wannan aiki.
Eh, a tafiyanta na farko. To a lokacin sai take ganin kamar cewa ni yaro ne, in ta bani wannan kuɗin ma zuwa zan yi in ɓannatar da su. To a lokacin dama ni na yi irin kamar target haka cewa zan je in sai yadi ne in kai ɗinki. To kawai sai ta bugo ma yaron nan nata waya ƙaramin, sai ta ce ya karɓi kuɗin nan ya je ya siyo min yadi.
A wannan lokaci.
Eh. Da ya karɓi kuɗin ya je.
Wato ita lokacin kenan tana can Legas ɗin kenan.
Eh, tana can Lagos. Sai yaron nata yake gaya mun, sai na ce to shikenan, bara in je in ɗauko ma kuɗin. Sai na je na ɗauko mai kuɗin.
Amma shi a wannan lokaci yaron nata zai kai shekara nawa? Kai kuma za ka kai shekara nawa?
A lokacin zai kai irin shekara 22 haka ko da uku.
Shi yaron nata. To kai kuma fa?
Ni kuma a lokacin ba zan fi irin shekara 13 ko 12 ba haka.
Eh, lokacin da ya ka ɗan fara tasawa, tunda a lokacin kaga watakila ka kusan shafa shekara 3 ko 4 kenan da dawowar ka Kano.
Eh, tabbas na share shekara 3 da dawowa na Kano. To sai na ɗauko kuɗin nan, sai ya ce min je ka ka ajiye shi. Da yake dama in an aike na haka sukan ce in je in ajiye a waje kaza. In je in ajiye musu, ba ha'inci ba cuta. To kawai na je na ajiye kuɗin nan. Da na ajiye kuɗin sai na fito daga gidan. Da na fito daga gidan, ba wai dan na jawo shi ba ne ko wani abun. Kawai sai na fito. Na fito sai na gama sabgogi na, na ga kwana 2 kwana 3 an yi kwanaki bai mun magana ba.
Bai maka magana ba ko ya ce ya siyo maka wannan wato yadi da kamar yadda mahaifiyarsa ta ce siyo maka?
Eh, bai mun magana ba. To ni ma kawai sai na ce to ba zan mai magana ba. Kawai sai na bar shi. Da na ƙyale shi muka ci gaba da rayuwa a haka. Sai
Kuma a lokacin daga kai sai shi a gida?
Ne, daga ni sai shi. An ɗau tsawon wajen shekara 4 haka, in ta zo dai ta zo weekend haka ta koma da ita da yaran nata. To sai wata ƙawarta sai ta zo nan Kano tana so ta samu gida na haya, daga can Abuja suka taso. Sai ta ce to ga gidana ki zauna kafin ki samu na haya, in kika samu na haya sai ki tashi ki tafi can gidan naki, sai ki bar man dawa. Suka zauna sun kai wajen shekara 1 a gidan, sai suka zama kamar cewa su ne uwar ɗakin na haka.
Wato sun maye maka gurbin ita wannan baiwar Allah wacce ta tafi Lagos, yanzu sun ci gaba da kyautata maka kamar yadda a baya ita ma take kyautata maka.
A'a.
Su ba su ci gaba da kyautata maka kamar ita ba?
Gaskiya dai ba su ci gaba da kyautata min kamar ita ba, dan ita na fi jin daɗin zama da ita. Su kawai ina zama da su ne a bisa amana kawai, bisa cewa ita ƙawa ce ga uwar ɗakin nan tawa wacce ta riƙe na amana. To na zauna da su ne kawai a bisa haka, ba don wai don wani abu da suke bani ba.
To amma kai a wannan lokaci a gidan kake kwana ko a makarantar allo kake zuwa ka kwana?
A'a, ni a makarantar allo nake kwana. In na tashi da safe nake zuwa gidan. To haka muna rayuwa da su, sai ya zama na cewa zan yi aiki, amma kusan da azumi ne a lokacin. In na yi aiki gashi an sha ruwa, na je gidan sai a ce mun ba abinci.
A'a. Kuma ka yi masa aiki?
Kuma na yi aiki sosai ma, don kamar yadda nake yi ma wancan aiki, in siyo kayan miya, in zo in yi wanke-wanke, in yi shara, haka nake musu. To sai na ga irin wannan zan zo in yi aiki gashi da azumi ne, ko don darajar azumi ai a bani abinci. Sai na ga ba haka ba ne.
In na yi aiki kawai sai wani lokacin a ce mun ba abinci, wani lokacin a ɗauko dai gashi nan dai ba yabo ba fallasa sai a bani.
Kai kuma a wannan lokaci kana ganin kai fa ka zama ɗan gida, bara ma watakila ka daina zuwa, don haka ka ma fara manta da kila baran da kake zuwa a baya. Haka ne?
Haka ne wannan, don da na zo makarantar allo ba wani bara na yi sosai ba, amma na sha wuya.
To muna tare da kai.
Yawa. To, da haka da haka dai ana tafiya, kawai sai na ga matan nan tana tattare kayanta, ashe wai sun samu gidan da za su koma.
Su waɗannan wanda suka zo suka maye gurbin ita wannan uwar ɗaki taka.
Eh, amma na manta a baya ban gaya ma wani abu ba.
Mu koma baya.
Yawa, akwai lokacin da ta aike ni in siyo mata kifi. Na je siyo kifin, to sai na je na samu layi a wajen siyo kifin, sai na ɗan daɗe haka. Da na dawo ta kama masifa, faɗa take, ta yi ta yin faɗa, kawai sai yaron ya ji. Ya zo shi ma ya hau ni da faɗa.
Shi wannan yaro na ita uwar ɗakin naka?
Eh, a lokacin har yake ce min, wane in ba za ka iya ba kawai ka bar gidan nan.
To shi a lokacin matsalar me aka samu a wannan siyo kifi?
A lokacin matsalar da aka samu, ita tana buƙatar kifin da wuri, to ni kuma na je na tarar da layi, ka san in dai ka je ka tarar da layi dole ka bi ƙa'ida, ka hau kan layi. Duk dan in biya mata buƙatunta na bi wannan layin. Na bi layi har layi ya zo kaina, na an so kifin na kawo mata. Ina kawowa ta fara masifa, ai ni na har na manta da na aiki kama kaza da kaza. Sai na yi shiru nan dai na tsaya na gama sauraron su, suka gama yi mun faɗa. Na tashi yake
A shi wannan ma ya ce za ka bar gidan?
Eh, wane in ka gaji to ka bar gidan nan kawai ka je ka huta. Na ce to. Ban nuna mai na jawo shi ba, kawai sai na bar gidan. Na je can na ɗan samu dai relief haka. Kawai sai washe gari da safe kawai sai na dawo.
Ka dawo ka ci gaba da aiki kamar yadda ka saba a wannan gida?
Eh, na dawo na ci gaba da aiki kamar yadda na saba. Da na dawo na ci gaba da aiki kamar yadda na saba, kawai sai na ga tana tattare kayanta. Wato sun samu gida kenan a lokacin. Da suka gama tattare kayanta sai take ce min, wane ka yi haƙuri fa, na san mun ƙuntata ma rayuwar da muka yi na zaman gidan nan.
Take gaya maka?
Eh, sai take gaya min. Na ce a zuciyata na ce ko ban faɗa miki ba aikin san cewa.
Wato a zuciyarka dai kake wannan tunani?
Eh, amma ita da bakinta ta ce min wane ka yi haƙuri. Na san mun ƙuntata ma zaman gidan nan. A zuciyata nake cewa to ai ke ma kanki kin san cewa kin mun ba daidai ba. Kawai sai na nuna mata ba komai. Na nuna mata cewa kawai ba komai.
To ya aka ƙare, gashi yanzu sun tattare kayansu sun samu nasu gidan, kai kuma gashi har yanzu kana wannan gida, watakila daga kai sai wannan ɗa na wato uwar ɗakin da a baya kake mata aiki, ya aka ƙare?
Eh, to muka zo muka jona muka ci gaba da rayuwa. In na je na dawo wani lokacin in yayi girki haka sai ya zuba min ya ajiye min. In na zo direct dama na san nawa ne. To in na ci so ɗayan nan, sauran da dai in je in neme su. To
Gaba ɗaya so ɗaya yake baka abinci, kuma kana masa aiki sosai ne?
Sosai ma, don aiken shi ma ya fi na wa'incan ma. Kamar irin aiki haka mai nisa ko zuwa, kasan su maza akwai in dai suka samu irin abinci mai kyau haka ko mai daɗi to sun fi son a siyo musu wannan. Haka a haka muna yin rayuwa a haka, in ya ban 100 ko ya ban abinci sau ɗaya sai in tafi kawai shi kenan, ni na san kawai shi kenan.
To kai a wannan lokaci kana ƙoshi?
A'a, sai dai kawai in ci, in na ci kawai na san dai an jima kawai dai ba zan rasa ba dai insha Allah.
Bara kakan je ka yi koko watakila kakan je ka yi aikin ƙarfi na kuɗi?
Eh, a lokacin nakan yi bara kuma nakan yi aikin kuɗin, duk abin da ya samu ina yi.
A lokacin?
Eh, duk abin da ya samu nakan yi don in tsira da mutunci na.
Kuma har yanzu ka ci gaba da Kula da wannan gida kamar yadda a baya kake kula da mutanen da suke wannan gida?
Gaskiya dai ya kasance cewa gida ba kowa, ba abin da zan je in yi a cikin gida.
Shi ɗan nata shi ma daga baya ya koma can Lagos ɗin ne?
Shi ɗan nata ta yi mai aure, shi ma ya tashi ya koma can ya kama gida nashi da shi da matan shi. To kaga gida ya zama cewa ba kowa.
Gida ya zama ba kowa.
Eh, sai dai ita in ta dawo. To in ta dawo ne nake zuwa in yi mata ‘'yan bukatunta haka da take ɗan buƙata in yi mata. In kuma aike ne haka ya kama, duk dai ya kasance cewa girma ya fara zuwa mu.
Kai ne girma ya fara zuwa maka koko ita?
A'a, ni ne girma ya fara zuwa mu.
Ka kai kamar shekara nawa a wannan lokaci?
A wannan lokacin na kai irin shekara 19 haka. To, sai na zo irin ina tunanin to ni yanzu gashi makarantar nan dai na kusa barinta, kuma ina son in samu sana'a.
Ka kusa bari, misali ka sauka ka yi karatun kamar yadda ake so ka yi, koko ya ne gudu kake so ka yi da?
Gaskiya dai ba gudu nake so in yi ba dan ban sauka ba. Ina so dai kawai in haɗa biyu, da ta zamani da kuma ta allo ɗin.
Wato a lokacin ka fara tunanin yana da kyau ka haɗa da ta zamani.
Eh, na fara tunanin yana da kyau in haɗa da na zamani da na allo.
To ya aka ƙare?
To, sai nake gaya mata, ya ta ce, au yanzu malamin naku ba zai barka ba? Sai na ce gaskiya dai ba zai yi wuya ya banni.
Shi dama ka'idan malamin naku idan ana makarantar allo ɗin ba a zuwa kuma a ce za a yi na zamani?
Eh, shi a ka'idan shi gaskiya dai in kana karatu a wajen shi ba zai barka ka je kai karatun boko ba. Sabida duk yawancin waɗanda suka ce za su yi karatun boko sai dai su ban mai makaranta. To kaga tun kan a zo nan ai na san cewa makarantar zan bari.
Tunda ka riga ka ƙudiri cewar kai fa makarantar boko kake so ka shiga.
Eh.
Don haka ka shirya ma kanka cewar lalle fa makarantar zaka bari.
Gaskiya dai a lokacin na shirya cewa makarantar zan bari.